العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarce a wannan masallacin da ma waɗanda za su ji mu a kafafen sadarwa na zamani, ine muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 15 ga watan Jumada Athaniya, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama, hijirar shi na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bawan Allah, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, wanda masallaci ne da muka saba gabatar da karance-karancenmu a kowane lokaci, musamman lokacin Ramadan, a cikin wannan birnin na Sokoto. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Mun sani dai sati 2 da suka wuce mun yi wata nasara ta samun auren ɗaya daga cikin hadiman wannan masallacin, kuma ladanin wannan masallacin, kuma ɗaya daga cikin jagaba wajen gudanar da wannan masallacin da karance-karancen da muke gabatarwa tun lokacin da muka fara gabatar da karatu kusan shekaru 20, musamman wannan masallacin. Wannan bawa Allah yake tsaye wajen hidima, komai runtsi komai wahala, cikin tsananin zafin rana ko cikin ruwan sama ko cikin buda da kuma sanyi na hunturu, yana tsaye wajen ganin cewa karance-karancen da muke yi nan sun tafi lami lafiya ba tare da wata tangarɗa ba. To Allah ya ƙaddarce shi da yin aure.
Allah ya fitar da shi daga layi na tuzurai ko? Yanzu ya shigo cikin layinsu Alaramma, ya shigo cikin layinmu, wanda kwanakin baya kun ga Abu Ammar shi ma ya bi layi. To muna fatar sauran 'yan uwa musulmi waɗanda ba su yi ba, Allah ya ba su ikon yi. To yau zan yi amfani da wannan damar ce domin in gabatar da wani karatu wanda na so yau ya zamanto ma zan gabatar da tafsirin Suratul Isra'i, amma na yi alkawali cikin iyawar Allah wani sati tafsirin na Isra'i zai ci gaba. Da yarda Allah tafsirinmu zai ci gaba wani sati, kuma da yarda Allah ba za a samu tsinkewar koda sati ɗaya ba. To yau zan gabatar da wani bayani ne domin kun san muna cikin farin ciki ko? Saboda samun wannan gagarumin ci gaba. Tabbas wannan ɓoye Allah ta yi sa'a. Tabbas ta yi sa'a, domin dai Malam Aminu mun san shi, mun zauna tare da shi tsawon lokaci. Mutum ne mai nagarta halaye, mutum ne mai haƙuri. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Allah ya sa wannan auren ya kasance ɗaya daga cikin aure mafi albarka a cikin wannan birnin. Muna ƙara godiya ga Allah. Wato wannan littafin da na rubuta, wanda kusan an fi shekara da nake muna bayani cewa wannan littafin zai fito ko? To sha'anin rubutu kun san yadda yake. Al'amari ne na Allah, al'amari ne mai wuya. Ba a samu kammala wannan aikin ba sai wannan karon. Sa'an nan littafin ya kammalu ya zamo cikakken littafi. Kun ga yadda samfurin wannan littafin yake. Littafi ne babba mai sama ga feji 400. Yana ƙunshe da karantarwa wadda take mai ɗimbin yawa. Yana ƙunshe da karantarwa mai girma ko mai ɗimbin yawa, wadda kamar yadda na faɗa muku, babu shakka yana cikin littattafan da al'ummarmu za ta yi alfahari da su. Mun yi iya ƙoƙari wajen ganin cewa wannan littafi ya zama littafi, kuma waɗanda suka bi karantarwar wannan littafin babu shakka za su ga amfani mai ɗimbin yawa, domin ko littafi ne da ya tara karantarwa mai amfani musamman ga mutanen da suke rayuwa a wannan zamanin. Akwai bayanai waɗanda ma za mu taɓo su a cikin Suratul Isra'i, waɗanda tuni suna cikin wannan littafin. Bayanan da suka shafi alamomin tashin ƙiyama, wanda mun tattauna alamomin na tashin ƙiyama tun daga ƙananan alamomi waɗanda a turance ake kira minor signs of the last hour, a larabce kuma ashratu sa'a as-sughra, ƙananan alamomin tashin ƙiyama, har zuwa ga manya-manyan alamomin tashin ƙiyama waɗanda a turanci ake kira major signs of the last hour. Duka suna cikin wannan littafin. Wallahi littafi ne mai matuƙar amfani, domin ku a cikin littafin an bayyana Dujjal ta yadda hoton shi ɗai ne abu a gwada maka ba. Wanda ya karanta wannan littafin to zai samu faɗin ilimi game da Dajjal, kuma zai samu faɗin ilimi game da wannan zamanin da muke ciki.
Zamani wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya ba mu bayanin shi. Zamani ne da yake cike da sharrora, zamani ne wanda yake cike da fitintinu daban-daban. Har Annabi ya nuna fitina ce wadda za ta shiga gidan kowa, ya kira ta da suna fitinatud duhaima. Ya ce ba ta barin wani gida sai ta shige shi, sa'annan ba ta barin wani magidanci sai ta mare shi wannan fitinar. Zamani ne wanda bala'i zai yi yawa, zalunci zai kasance ado, amana za ta karantu, zai fi sauƙi gare ka a ɗiga maka narkakkar darma ga ido bisa ga a ce ka je ka nemo mutum mai aminci ƙwara ɗaya. Za a yi yawo ƙabila-ƙabila ana biɗar mutum mai aminci ƙwara ɗaya, amma ba a samu ba. Zamani ne wanda addini zai ja baya matuƙa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a wayi gari ma suna Allah zai ɓace. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Suna Allah ma ɓacewa zai yi a doron ƙasa, ta yadda idan ka ce Allah, da yawa daga cikin mutane za su tsoro maka ido, suna tunanin me kake nufi da kuma wannan kalmar baƙuwa wadda suka ji da gare ka, domin an shafe suna Allah cikin dukkanin al'amura. Wanda wannan littafin duka ya yi bayani akan wannan zamanin. Zamani ne wanda fitintinu za su yi yawa, tsiraici zai zamo gidan kowa, mata za su fito su riƙa bayyanar da tsiraici, su riƙa bayyanar da al'amura na ɓanna. Zamani ne wanda za a riƙa shan giya, giya ta kasance tamkar ruwan sha. Zamani ne wanda za a riƙa ce riba, riba za ta kasance kamar dukiyar ganimar jihadi wadda aka zo tare da annabawa. Kamar wani annabi ya ɗauki wata dukiya ya baka, ka sa halarce ko? To haka mutane za su riƙa kallon riba. Zamani ne wanda za a wulaƙantar da masu ilimi, malamai za su kasance mafi ƙasƙanci a cikin al'umma. Zamani ne wanda dukkanin wani shari da bala'i zai sauka a doron ƙasa. Huzaifa bin al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu akan wani tudu daga cikin tuddannin garin Madina. Ya ce wallahi ga fitina na ina ganin tana saukowa a cikin tsakankanin gidajenku kamar yadda ruwan sama suke sauka. Ya ce Annabi ya tsayu yana faɗa mana abubuwan da za su faru. Ya ce tun daga lokacin da Annabi yake har zuwa lokacin da duniya za ta tashi, waɗannan fitintinun Annabi ya ba mu labari. Ya ce wanda ya haddace ya kiyaye su ya kiyaye, wanda ya manta kuma ya manta. Don haka babu wani abu da zai kasance face Annabi ya karantar da shi. Shi yasa littafi ya faru ma tun daga halittar duniya, Islam and Science from Big Bang to the Big Crunch. Tun daga Big Bang, abinda ake kira asalin halitta, zuwa Big Crunch, abinda ake kira ƙarshen halittu gaba ɗaya. Tun daga farawar halitta har ƙarewarta ana tafiya da bayanan musulunci ne kimiyyance, inda za a tabbatar maka da lallai Allah shi ya halitta komi da komi. Sannan kuma za a karantar da kai abin da ake kira kiyama. Don haka za a karantar da kai ƙarshen al'amarin wannan al'ummar, wanda Annabi ya karantar da ƙarshe ne mai kaico, ƙarshe ne wanda al'umma za ta kasance cikin bala'i daban-daban, ƙarshe ne wanda al'umma za ta kasance cikin musiba daban-daban, ƙarshe ne wanda Yahudawa za su mamaye duniya su zama su ne kowa. Wanda ciki irin wannan musibar sharrul ga'ibi yuntazar zai bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai bayyana a lokacin da addini ya yi rauni, Addini ya rauni matuƙa. An yaƙi addini gabas da yamma. Ƙasashen Turai su haɗa kai da sauran ƙasashen duniya an rufa ma addinin Musulunci. Ana ta yaƙi addini, ana ɓata ma addini suna, ana amfani da miyagun sunaye daban-daban kan addini, kuma bisa ga zalunci, bisa ga abin da suka san ƙarya ce suke ma addinin Musulunci. Za a yi amfani da yawan Kirista waɗanda Alƙur'ani ya siffanta da cewa su ne addalun, ɓatacci. Za a yi amfani da yawa daga cikinsu a riƙa yaɗa wannan da'awar bayan da'awar ta fito daga cikin midiya. Su kuma Yahudawa almaghdubu alaihim, waɗanda Allah ya duka fushi a kansu, sun san gaskiyar, amma kuma saboda tsananin ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za su mara baya ga wannan da'awar ta faɗa da addinin Musulunci. Hadisin Sauban, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Kaifa antum ya Sauban? Ya sha'aninku zai kasance ya kai Sauban, lokacin da al'ummomi za su kewaye ku kamar yadda ƙatti ke kewaye akushi na tuwo, suna ɗibar ku daga kowane gefe?" Ya ce, ya sha'aninku zai kasance? Sauban ya ce, sai aka ce ma manzon Allah, ya Rasulallahi, amin qillatin bina? Shin wannan lokacin ba mu da yawa ne, ƙaranci ne yake damun mu, dan shi ne za a kewaye mu ba mu iya ramawa? Annabi ya ce, bal antum yawma idhin kathirun. Ya ce a'a ha, ya yi amfani da harafi na idrabi, ya ce bal, ya ce ba haka lamari yake ba, yawa ne da ku. Musulmi suna da yawa, biliyoyin musulmi ne suke rayuwa a doron ƙasa. Don haka bal antum yawma izin kasirin, kuna da yawa a wannan lokacin. Yace sai dai yulqa fi kumul wahan, za a jefa rauni a cikinku. Sahabbai suka dibi iri imanin da suke da shi lokacin Annabi, irin imanin su As-Siddiqul Akbar, irin imanin su Umar Al-Faruq, irin imanin su Uthman bin Affan, irin imanin su Ali bin Abi Talib, irin imanin su Talha ibn Ubaidillah, irin imanin su Zubairu bin Al-Awwam. Sahabbai suka kalli irin waɗannan imanin mutanen da suke suna iya aikata komai garin kare addinin Musulunci. Don haka sahabbai suka ce, kuma akwai irin wannan imanin za a waye gari da rauni? Shin wawa menene raunin nan? Wamal wahanu ya Rasulullah? Suka ce, menene rauni ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Son duniya, za a jefa muku tsananin son duniya, wa karahiyatul mauti, da kuma kyamar mutuwa. Za ku zamo ba ku son mutuwa, ba ku son ma ku ja ambaci sunan mutuwa. Sannan ga tsananin son tara dukiya, za a jefo muku shi ya rufe muku zukata, ya makabta muku da zukata. Don haka ku yi rauni, maƙiyanku su samu dama gare ku. Wanda wannan ya daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani, alhakumut takasur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a takasur, son tara jin daɗi na duniya, son ka gina manyan gidaje, son ka gina manya-manyan fulazoji, son ka gina manya-manyan wurare na shaƙatawa, son ka tara dukiya cikin bankuna daban-daban, ka sai shiyas-shiyas na kamfunfuna daban-daban, son a ce ka fi kowa dukiya a cikin al'umma, ka tara nerori tiriliyan tiriliyan, ka tsibe, ga jin daɗi nan daban-daban, matanka sun fi matan kowa.
Duniyar ka ta fi ta kowa daɗi. Guri irin wannan alhakum ya shagaltar da ku, wanda su sahabbai ba irin wannan gurin ke gare su ba. Imam Alhassan bin Abil Hassan Albasari ya ce wallahi ɗaya daga cikin sahabbai zai shekara 40, takalman shi su ne filaluwan da yake azawa ya tada kai ne ya yi bacci da dare. Bai mallaki ko da filo ba, takalma su ne filon shi, su yake ɗorawa ya kwanta, ga ƙasa yake kwanciya. Ka dubi Ali bin Abi Talib, dubi matsayi da girma Ali bin Abi Talib, surukin manzon Allah, ahalu baitin manzon Allah, mijin Fatima mudgatun nabawiyya, baban Alhassan, baban Alhussein, waɗanda su ne fulawoyi, su ne ƙamshi, su ne jin daɗi, su ne sanyin zuciyar manzon Allah. Amma kuma ga Ali kwance cikin ƙasa har turɗa tana batun ta rufe shi. Manzon Allah ya zo ya kakkaɓe jikin Ali ya ce, "Ƙum ya Aba Turab, ka miƙe ya kai baban turɗa." Don haka su na jiya duniyar bata sha musu kai ba, addinin Musulunci shine gaba. Don haka dare ko rana jira suke a ce za a fita ta addini su yi, dare ko rana jira suke a ce a yi ciyarwa ta addini su yi. Babu ran da Annabi zai ɗaga ƙoƙon Musulunci ce, "Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan wa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira," har a samu wani sahabi wanda ke da ƙwarar dabino ɗaya wanda za a ci gidanai bai ɗauko dabinon nan ya kawo ma manzon Allah ya bar iyalin shi da yunwa ba. Wallahi sun fi son manzon Allah bisa ga kawunansu. Wallahi sun fi son manzon Allah bisa ga duk abin da suka mallaka a duniya. Don haka ƙoƙon Musulunci ba a taɓa ɗaga shi aka sauke shi ba face ya cika da nauyin dukiya ta mutanen da sai sun je sun yi noma sa'an nan su samu abin da za su ci, mutanen da sai sun yi dako. Akwai sahabin da saboda dako ya ce kafaɗa shi ta koma kamar gwiwar raƙumi, na yake ɗora kaya, amma da an ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, yanzu jikin shi na ɗaukar rawa, yanzu jinin shi na kaiwa zuwa ga ƙwaƙwalwan shi, yanzu yana fara zufa, jikin shi ya fara kaɗi, menene zai ɗauko ya zuba ya ba Allah? To a ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a al'amari zai juye, mutane za su kasance duniyar ita kadai ta sha musu kai, tara dukiya shi kadai ne muhimmi, shi kadai ne ke gabansu. Mutum zai iya ɗibar miliyan kan miliyan ya bayar ga sha'anin duniya, idan an ce ga sha'anin addini kuma sai ya juya baya, in ma an samu ya kama baki, bai riƙa faɗin miyagun maganganu ba. Wani da an ce ga asusun Musulunci yanzu ya fara zumɗe ko yanzu yana fara, yanzu hankalin shi na tashi. Idan ka ɗauko ka kawo baka tsira daga gare shi ba, idan ma baka bai ba ka ce Allah ya kyauta, baka tsira daga cutarwar shi ba. To zamani ne wanda za a jefa irin wannan raunin cikin zukatan mutane, suna tsananin son duniya, wa karahiyatul maut, da kuma kyamar mutuwa, za su ƙi mutuwa dukkaninki. Wanda hadisi na cikin Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ɗaga hannu na roƙi Allah, na ce, ya Allah, duk mai so na so na gaskiya ka ɗebe mishi kyaman mutuwa. Kuma wallahi Allah ya amsa. Don haka duk kawaye gari kana jin cewa kana da wani ru'uba ko wata kyama ga mutuwa, to ka binciki son da kake ma Annabi. Domin ko Annabi ya ce mai so ne da gaskiya, to ya roƙi Allah, Allah ya ɗebe mishi kyamar mutuwa a cikin zuciyar shi. Don shi ne na jiya suka waye gari ba su gudun mutuwar. In dai wajen addinin Allah ne, wallahi ba su tsoron mutuwa. Mutum yana hangen ga mutuwa can, ƙoƙari yake ya kai kanshi zuwa gare ta.
Ga su Anas ibn Nadir nan, waɗanda har lalabin mutuwa suke, ya ce wallahi ina jin ƙamshin aljanna bayan dutsen Uhud, wa rabbin Nadar. Ya ce ina rantsuwa da Ubangijin da ya halicci ubana Nadar, ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen can. Aka ce to ga fata kubba nan, kai ga dutsen na abu ne mai wahala. Ina shi wallahi ba ta kubba yake gani ba, ma inda Allah yake gani. Don haka ya taka, ya rutsa, ya rutsa, ya jaye wannan, ya sheƙa, aka sara, aka buga, aka sara, har aka kashe shi. Da ma aka zo dubin gawar shi ma kasa gane shi aka yi. Kowa ya duba ya ce bai san ko gawar wace ce, wane ne ba wannan. Aka yi dubin gawa, makwabta suka duba, dangi suka duba, abokani suka duba, duka aka rasa gane ma wane ne. Sai da fa wata 'yar uwar shi ta zo ta duba yatsan shi ta gani, ta hanyar wannan yatsan ta gane cewa lalle wannan ɗan uwanta ne, Anas ɗan Nadar. Mu duba mu ga irin wannan. Don haka sahabbai sun ba da gudunmuwa, sun yi hubbasa, hubbasa wadda take mai girma, kuma sun nuna su mutuwa bata zama musu bakin komi ba. Tunda sahabi ma ke rera waƙa, kullum kullum ri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. Su mutuwar ba su ma ɗauke ta bakin komi ba. To amma ƙarshen al'umma za a jefo musu kyamar mutuwa da tsananin son duniya. Wani hadisin da Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, za a ɗebe ma mutane yaƙini da Allah. Duk abin da ake faɗa musu na musulunci za a ɗebe musu yaƙini. Sa'an nan za a sanya musu tsananin gurin tara duniya, walbukhul, da kuma rowa ga addinin Allah. Za su zama masu ruwa ga makwabtansu, za su zama masu ruwa ga 'yan uwansu. Babu abin da suke ƙoƙarin su ciyar daɗi irin matansu da 'ya'yansu, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙawa ce ta rayuwar duniya kurum ko almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce almalu, wannan dukiya da kake gani, manyan gidaje da sauransu, wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, ƙawa ne kurum na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, wanzajjen ayyuka waɗanda suke nagari, gina masallaci, ciyar da dukiya wajen ayyuka na addinin Allah, musamman rubuce-rubuce irin wannan waɗanda za su fa'idantar da al'ummar musulmi, waɗanda ba a san iyakacin ƙarni nawa za su ɗauka ana amfani da su ba. To ciyar da dukiya wajen ire-iren waɗannan ayyukan khairun inda rabbika, shine mafi alkhairi a wurin Ubangijinka. Da ka gane wannan, domin iyalin da kake ta ƙoƙarin ka taskace ma dukiyar, ka mutu ka bar musu biliyoyi su gade ko? Bayan ka mutu dukiyar nan ba za su aikata maka komai da ita ba. Da yawa ne za ka ga mutum ya mutu, an ce ma iyalin shi, ku ɗan ɗebo kaɗan a zo a yi rufin masallaci domin albarkar ta kai ga mahaifinku, a gyara toilet na masallaci domin albarkar ta kai ga mahaifinku. In ma babban mai kuɗi ne, a gina masallaci, a gina ayyuka na addini. Sai ka ji kowannensu yana bubutai, yana faɗin shi ai ya riga ya yi budget yadda zai yi da dukiyar shi, shi gaskiya ba zai iya ba da komai ba. Kana can cikin kabari, mala'iku suna tambaya kamar rabbuka, wa ma dinuka, wa ma ilmuka, wa ma sha'anu hadha allazi bu'isa fikum. Kana can ana maka tambayoyi, kana neman agaji. Dukiya ga da ka tara musu suna nan sun gade, tunaninsu kawai yana can ga duniya, da su da abokaninsu, da su da nasu matan, da su da nasu 'ya'yan, da Halakar da dukiyar. Don haka ka mutu kana ta ƙoƙarin tara musu, kana can cikin matsanancin yanayi, su kuma suna nan suna tashar holiyarsu ta duniya. Kuma idan sun gama ta, an je gobe kiyama, da kai da su ba mai amfana ma wani komai. Yau mai yafirrul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yau mai yafirrul mar'u min akhihi, yini ne wanda mutum zai gudu daga ɗan uwan shi, ɗan uwa wanda kake ganin na jikinka ne, jininka ne, ya kai komai gare ka. A wannan yinin za ka gudu daga gare shi. Wa ummihi wa abi, wadda ta duka ta haife ka ma za ka gudu ka barta. Kana hango ta za ka ga kaman ka hango ni bakin kumarci, za ka juya ka gudu, ita ma ta juya ta gudu. Wa abihi, mutum ya hango mahaifin shi wanda ya kai shi makaranta, wanda ya nemo mishi aiki, wanda ya tara mishi dukiya dubu kan dubu, ya gina mishi gidaje, ya bar mishi gadon miliyoyi biliyoyin kuɗi. A wannan ranar mutum zai hango shi, idan ya ɗaga kai ya dubi mahaifin sai ya buga tsuki kamar ya ga Fir'auna. Don haka zai juya, mahaifin ya juya. Wa sahibatihi wa bane, mutum ya dubi matar shi wadda a duniya yake alfahari da ita, wadda yake ɓoyewa a cikin gida bai son kowa ya ganta, wadda kome take buƙata yi mata ake yi. In ma tana neman shan iska, za a biya mata kuɗin jirgi ta je Dubai, ta je China, ta je America, ta sha iska ta dawo. Wadda ƙuraje idan sun fito mata ƙwarori ga fuska, za a kai ta wata babban asibiti a Germany domin a duba lafiyarta, wadda ake talele. To a wannan ranar idan kun ga juna, kowa zai juya ya yi tsuki, bai son ganin wani. Haka ma 'ya'yan nan da kake ta tausayi, kake ta tara ma, idan ka hange su suka hange ka, kowannensu kowannen ku zai je rayuwar shi ta ɓaci, baƙin ciki ya cika zuciyar shi, za su juya ba mai son ganin wani. Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowanne mutum daga cikinsu sha'anin da ke gaban shi na hisabin wannan yinin ya isan mishi. Kowa dibi ya kai ta kai ne yake yi, bai da buƙatar wani. Don haka in kai tattalinka ka jiyar da iyalin daɗi, jiyar da su daɗin, ba kai ne farko ba. Wasu sun yi sun wuce, suna can cikin ƙasa, suna can barzahu, ana yi musu azabobi daban-daban, macizai ne da kunami. Macijin da Annabi ya ce in ya saro ka, in bai same ka ba, tsakaninka da shi ya kai da nan zuwa Makka, sai ka ji dashin saran shi. Shine zai naɗa wuyanka, ya riƙa sara ga ido, yana sara ga goshi, yana sara ga hanci, yana sara ga kwanyarka. Haka macijin zai riƙa yi, ga garwashin wuta cikin kabarin, wanda da za a tadda kai lokacin ka ɗaga kai ka dibi duniya ka yi huci, wallahi wannan unguwar inda makabartan take babu wanda zai ƙara sheɗawa face ya faɗi yana ƙunanne saboda zafin iskan da ka fitar. Hadisi ne ingantacce a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. To haka lamari zai kasance mu mutum. Don haka son tara jin daɗin duniya ya ɗauki hankalinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburbura. Kana nan kwatsam garin tara jin daɗin duniya sai mota ta faɗi da kai ka mutu. Kana nan garin tara jin daɗin duniya kwatsam sai jirgi ya faɗi da kai ka mutu. Kana nan garin tara jin daɗin duniya sai likita ya auna ya ce an same ka da ciwon ƙoda ko ciwon zuciya ko ciwon anta ko ciwon kansa ko ciwon kaza, shikenan kuma tafiya ta tafi. Sai a kwanta a kama ta jinya.
Sai ka ji iyali ana ta ribibi, ana faɗin, to ina dukiyoyin shi? Ya kamata fa ku kiyaye duk inda dukiyar shi take. Ya kamata fa ku kiyaye duk inda wani abu na shi ya aje shi. Ya kamata fa. Za ka ji masoya fa sun matso kusa ga iyalinka, ana ta faɗa musu wannan. Sai ka ga faɗa tsakanin iyalinka da ma'aikatanka, saboda an ga cewa taka ta ƙare. Lokacin da mala'ikun mutuwa suke zo maka, lokacin tunanin ina dukiyarka take shi yake ƙara daɗa zo ma iyalinka. Ga ka kwance bisa ga gadon asibiti, mutuwa ta halarto, babu likita, babu dubara, babu ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah. Don haka kowa ya yi saranda, dole ka koma ma Allah. Ga ɗacin ɗiba rai. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kalla saufa ta'lamun.
كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kalla, ya ce a'a, ya Adam, kuna da ban tausayi. Saufa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Ba dai ana karanta muku littafin Allah kuna ganin kamar tatsuniya ba ce? To saufa ta'lamun, da sannu za ku sani. Thumma kalla saufa ta'lamun, sa'an nan dai da sannu za ku sani. Wallahi kyace ne Allah yake muna, domin Allah yana da ilimin abin da ba mu da ilimin shi. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Allah ya ce ina ma a ce kuna da ilimi, ilimi na yaƙini. Ina ma a ce an buɗa muku kun ga irin azabar da Allah ya tanada. Ina ma a ce an buɗa muku ko hango fitinar da ke cikin yinin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambayin mala'ika Jibril, ya ce wai me yasa ni ga in na haɗu da sauran mala'iku sai in ga suna murmushi, amma shi mala'ika Mika'il in na haɗu da shi sai in ga bai dariya? Mala'ika Jibril ya ce wallahi torar da Allah ya halicci wuta, mala'ika Mika'il ya riga ya gani ta bai koma dariya ba, saboda bala'in da ke cikinta. Muna da hadisi wanda ba mamaki ya zama hadisi hasan, ba mamaki ya zama hadisi hasanin ligari, wanda wannan hadisi annabi ya ce da za a ɗauki guga ta abincin 'yan wuta a zuro ta zuwa saman farko ta duniya, wanda duk jirgin duniya bai iya zuwa saman farko, duk wata rocket ta duniya ba ta iya zuwa saman farko, duk wani technology duk duniya babu technology da zai iya kai ka zuwa saman farko. Nisan tafiya zuwa saman farko septillion ko kuma duk abin da lissafin ka zai karewa na kilometers ya kare nan, amma ba za ka iya cimma saman farko ba. To da za a ɗauko guga ɗaya a ɗora a saman farko, da duniya da abin da ke cikinta ya ruɓe saboda warinta. Ga wata itaciya wadda ake kira shajaratus zaqqum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Allah madaukakin sarki ya ce lallai wannan itaciyar ta zaqqum ita ce abincin masu saɓon Allah, waɗanda a duniya suka rayu ba su da aiki sai saɓon Allah.
كالمهل يغلي في البطون.
Wallahi wannan itaciyar saboda tsananin bala'inta kamar ɗan mangoro ne, in ka tsotsa ruwanta, ruwan kamar darkakkar darma suke, za su riƙa tafasa cikin cikin mutum, tafasa suke yi cikin ciki, la haula wala quwwata illa billah.
كغلي الحميم.
Yadda kasan tafasa suna kumbura irin ta ruwan zafi. To akwai wani wanda zai musulunta yanzu, sai a matso da shi.
Menene sunanka?
Sunana Ishaya Isaac Dogara.
Ishaya Isaac Dogara. Musulunci shine ka shaida babu wanda ya cancanta a bauta ma face Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sannan saƙon Allah wanda za a yi aiki da shi a bauta ma Allah yana cikin Alƙur'ani. Za ka aje littafin Bible da sauran littattafai waɗanda ake amfani da su, ka riƙe Alƙur'ani. Ka san da haka?
Na sani.
Kuma ka yadda da haka?
Na yadda.
Masha Allah. Yanzu za mu furta maka kalma wadda da ita ake shiga Musulunci. Addini ne wanda babu wani fom da ake cika, babu wani registration da ake yi. Registration ɗinka shine ka yi imani da Allah cikin zuciyarka kamar yadda ni maka bayani, sa'an nan ka furta wannan kalmar. Don haka yanzu zan faɗi kalmar, zan gunta maka ita sannu-sannu, muna faɗi tare. Idan komai na faɗi sai ka faɗi. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Ha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadu.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Don haka yanzu ka zan musulmi ɗan uwanmu. Mu ne maka barka ko mu ne maka murna.
Alhamdulillah.
To wannan suna ne yanzu kake so daga cikin sunayen Musulunci? Ka ce sunanka Isaac ko?
Yes, sir.
So Isaac kaga yana nufin Ishaq. Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ko maji daɗin Allah. Sannan akwai sauran sunaye, akwai suna Annabi Muhammad, akwai suna Annabi Ibrahim shi kai ne, akwai Ismail, akwai Musa, akwai Isa, akwai Yahaya, ga suna annabawa daban-daban. Wane suna ne ka fi so daga cikinsu wanda kake so a sa maka?
Na yi so a samu
Akwai Wane?
Isa. Isa.
Isa kenan ko?
Yes, sir.
To daga yau sunanka na Isaac an cire shi, sunanka Isa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi musuluncinka. Bayan gama karatu insha Allahu ta'ala za mu ganka. Ubangiji Allah ya karɓi musuluncinka. Masha Allah. Masha Allah.
Masha Allah.
So kun ga anan Allah Maɗaukakin Sarki yana tausaya muna. Ya ce latarawunnal jahim. Ya ce wallahi za ku ga wutar jahim. Yinin da za a janyo ta mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da wutar jahannama. Tajurruhum, maimakon su ja ta ita ma take jan su. Ranar da wannan wutar za ta fitar da wuya daga cikinta, ta fitar da kai da idanu tana kallon mutane. Wanda duk ya haɗa ido da ita, ban tsoron da ke cikinta wallahi ya fi duk wani tashi hankali da ke duniya. To wannan yinin wutar za ta yi mai magana, za ta kira sunan 'yan wuta, ta riƙa kiransu ɗai bayan ɗai, ta riƙa kiransu ɗai bayan ɗai, har sai ta lissafa duk wanda zai shiga cikinta. Gashi ko 'yan wutar sun fi 'yan aljanna yawa linkin ba linkin. Annabi ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 'yan wuta ne. Mu dubi irin wannan zamani, mu dubi irin wannan yanayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Sa'an nan a wannan yinin za a tambaye ku game da ni'imomin da aka yi muku. Dukiyarka ina ka samo ta, sannan kuma ina ka karar da ita. Ya aka yi kana ji ana kira a taimaki addinin Allah, ka taskace dukiyar baka taimaki addinin Allah ba?
To baka taimaki addinin Allah ba, ya kake neman taimakon Allah shi kuma gobe kiyama? Allah ya ce taimaka mini, ba ni ranci, akwai rana ƙin dillanci radda zan biya ka, ran da abin zai maka amfani. Ka ce ya Allah, ni ba zan iya baka ba. To gobe kiyama ka tashi da zunubanka, ya kake tunanin Allah ya taimake ka? Akwai yini wanda zai zo, wanda yini ne wanda yake mai tsanani, wanda Allah yake ta kiran mu cewa mu yi tattali domin wannan yinin, mu aikata ayyuka na alkhairi domin haɗuwa da wannan yinin. Yini ne wanda fa babu wani wanda zai miƙe cikin wannan yinin ya dibi yanayin sama, ya dibi yanayin ƙasa, ya koma buɗe baki ya yi murmushi. Yini ne na tashin hankali, yini ne da zukata za su koma daidai inda wuya yake. Yini ne wanda duk da mala'ikun Allah sun firgita a cikin shi. Yini ne wanda mutane za a yi gugurfani, a yi kneel down, kowa ya soke kai ƙasa, kowa ya shaida cewa shi mai laifi ne. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Wallahi duk da mala'ikun Allah a wannan yinin, waɗanda an halicce su la ya'asuna Allah ma amarahum, wasunsu tun da Allah ya halicce su yau shekara ba a sai iyaka ba, tiriliyoyin shekaru suna nan sujuda suke ma Allah, suna ta tasbihi, suna ta tahmidi, suna ta taqdisi. Wasu kuma suna nan suna ruku'i tun ba a halicci duniya ba, har yau ba su ɗago ba. Wasu suna nan sun ɗaga kai suna ambaton Allah tun ba a halicci duniya ba, ba za su bari ba har duniya ta ƙare. Tare da haka waɗannan mala'ikun a wannan yinin, yanda suka ga fushin Allah, yanda suka ga yanayin wannan yinin, za su tsayi sahu safu, za su yi safu safu. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Mala'ika Jibril, wanda ya fi duniyan nan girma sau 1000, shi ma zai zo ya yi tsaye, an sun koyar da kai ƙasa. La ya takallamuna, babu wanda yake da incin magana cikinsu, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya ba izini, wa qala sawaba, shi ma zai faɗi gaskiya ne. Don haka mu dubi irin wannan yinin, yana nan tafi, kuma wannan yinin babu shakka yana nan tafi. Sannan tun bai zo ba, akwai wadda take zuwa ko? Ita ce mutuwa, wadda za ta raba ka da wanda ya haife ka, ta raba ka da wadda ta haife ka, ta raba ka da 'ya'yanka, ta raba ka da matanka, ta raba ka da masoyanka, ta raba ka da maƙiyanka ma, ta raba ka da duniya ga baki ɗaya. Wadda lamari ce mai ɗaci. Tunda na ba mu hadisi wanda aka tayar daga mutuwa yana ɗaga kai ne sama haka, ya duba ya ce me yasa aka tayar da shi? Ya ce wallahi yau ya cika shekara 100 cikin kabari, amma yana jin ɗacin mutuwa kamar yau aka ɗauki ran shi. Wallahi har a busa ƙafo ɗacin mutuwa yana nan, mutum yana jin makaƙe shi. Sannan wanda bai aiki na gari ba, ga azaba cikin kabari kuma an ɗora akan wannan ɗacin. Sannan a yi busa cikin ƙafo, ana busa cikin ƙafo, mutum ya tashi ce man ba asana min marqadina haza, wa ya tayar da mu daga makwanciyar mu wannan? Ya ɗauka ma bacci ne yake, duk ɗacin mutuwar, duk azabar da ke cikin kabari, in ya kalle ne kiyama. Domin duk masibar da kake ciki, yinin kiyama uwa ce ga wannan masiba. Fa iza ja'at tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa iza ja'at tammatul kubra, idan uwar musibu mafi girma ta zo, ita ce kiyama. Mala'ika mai busan kafo ya busa kafo, mutane suka riƙa fitowa daga kaburbura.
Kamar singe in an yi ruwan sama, haka mutane za su riƙa fitowa, ana gudu, ana tashi ana faɗuwa, ana tashi ana faɗuwa. Waɗanda ba su bi Allah ba za ka same su cikin mafi ƙasƙancin yanayi. Mutane suna kamar sun sha maye, amma ko ba mayen suka sha ba. Mutane sun shiga tashin hankali. Ka duba sama kaga ta yi kamar fatar akuya, ta yi jajir. Ka duba kaga ƙasa ba irin ƙasar da ka saba takawa a kanta ba, ƙasa mai ƙaƙƙiya ƙa'in ƙarƙarin, kama ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum zai shiga tashin hankali, uwar musibu mafi girma ta zo. Allah madaukake sarki ce: Yau mai tazakkarul insanu ma sa'a.
يوم يتذكر
Yini ne da mutum yake tuna abin da duk ya aikata a duniya. Duk barnar da ka shuka a duniya, a wannan yini za ka tuna ta. Ana faɗa maka Dajjal zai bayyanu, sharrul ghaibi yuntazar, zai zo da bala'i daban-daban, zai zo da mata waɗanda sun fi ko waɗanne mata kyawu a duniya, zai zo da fitintinu waɗanda sun fi ko waɗanne fitintinu girma a duniya. Amma kuma kai baka damu ba, kai dibin kake daga duniya sai Kaduna ko? Allah Maɗaukaki sarki ce: fa amma man tsaga, wanda ya yi girman kai, ya ƙi karɓan wa'azi, wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya bisa ga lahira ta yi, ya ɗauki duniya ita ce uwa, ya ɗauki duniya ita ce makoma, ya rayu bai da abin da yake kallo face duniya, fa innal jahima hiyal ma'awa, to wutar jahim ita ce makomashi. Wallahi zai haɗu da musiba wadda take mafi girma. To ya uwa musulmi, zamaninmu fa zamani ne wanda 'yan wuta za su yi yawa a cikin shi, saboda zamani ne na fitina da kuma ƙarancin addini. Zamani ne wanda masu sharan fage ga zuwan Dajjal suke ƙoƙari su share fage. Dukkanin wani abu da Dajjal ke so a shimfiɗa mishi, su shimfiɗa. Kuma ga shimfiɗar nan ta Dajjal muna gani. Duka na bayani na wannan shimfiɗar ta Dajjal a cikin wannan littafin, irin shimfiɗar da suka shimfiɗa ma Dajjal domin ya zo ya ɓatar da mutane. Sun zuba muna tsananin son duniya, sun zuba muna tsananin ƙiyayya da lahira da al'amarin lahira, sun ƙyamatar da addini cikin zukatanmu, sun sa da yawa daga cikinmu ma shakka addini suke yi. Da yawa daga cikinmu suna ganin ma ba addinin ma ba gaskiya ba ne. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin irin wannan yanayin nema nan gaba har za a samu wani mutum da ake kira Zussuwaiƙatain, wanda saboda lalacewar musulmi ga su biliyoyi, amma kuma wannan Zussuwaiƙatain ne zai rushe ɗakin Ka'aba. Yana cikin wannan littafin. Annabi ya ce wallahi babu waɗanda za su hannunta Ka'aba ga Zussuwaiƙatain ne in ba musulmi ba. Su za su miƙa mai, amshi rushe ɗakin Ka'aba in dai za ka bar mu mu samu dukiya mu ji daɗi. Annabi ya ce ka annibihi, kamar gashi ina ganin shi, ya qala'uha hajara hajaran, yana cirar ɗakin Ka'aba dutse bayan dutse. Haka zai ya ce ya sa magini ya bugi ɗakin Ka'aba yana cira, ana yi ma Ka'aba wulaƙanci, ana dariya, ana shan giya, ana barna, haka za a yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iya an rusa Ka'aba ma ba za a sake gina ta ba. Ya ce kuma daga wannan lokacin ba za a sake aiki a hajji ba. Shi ke na ai ban kwana da aikin hajji. La taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil baiti, ba a koma aikin hajji. Kuma hadisi yana a littafin Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa. Lokacin Dajjal zai zo ma wasu na dibin Allah ne, kamar yadda ake dibin yau waɗannan Turawan kamar Allah ko zai tayar da matacce. Wannan littafin yana kunshe da bayanai na cryogenic, yadda Dajjal ke tayar da matacce. Wannan program wanda yanzu an fara shi, yanzu haka akwai gawa dubbai waɗanda an biya an aje su under temperature of liquid nitrogen minus 196 degrees Celsius, wasu under temperature of liquid carbon 2 oxide ko carbon monoxide minus 78.5 degrees Celsius, abinda suke kira dry ice.
Wata kankara ce, mummunar kankara, wadda idan ka sa hannunka cikinta, kana fitarwa hannun zai bushe kamar katako saboda sanyin kankarar. To ciki irin wannan kankaran nan ne ake sa waɗannan gawawwakin, ko a ɗibi ɓangaren jikin mutum a aji. Ya aji, nan gaba za a tayar da shi, kuma za a tayar da su ɗin. Za su tashi bayan sun mutu su ce ga munan, mu ne matacci da muka mutu shekara kaza da suka wuce. Program yana nan yanzu haka an karkarar da komai, jiran lokaci kawai ake yi Dujjal ya zo ya ida kaddamar da shi. Dujjal zai ce a yi ruwan sama, a yi ruwa ko? Yana cikin littafin bayanin yadda Dujjal zai yi ruwan sama. Akwai flying human beings, ɗan adam zai tashi sama kamar tsuntsu yana tafiya cikin sama. Gashi na an fara yanzu. Akwai flying machines wanda ba jirgi za ka shiga ba, kai za ka tashi sama kamar tsuntsu da kanka. Haka Dajjal zai kama zagaye doron ƙasa. Littafin na ɗaya da na biyu ne. A na biyu ɗi ne ma bayanin Yajuju Majuju na ciki, inda Yajuju Majuju za su zo da kuma bangon na Yajuju Majuju. Shi ina ma Yajuju da Majujin suke? Su wane ne Yajuju da Majuju? Ibn Hajar a Fathul Bari ya tabbatar da Yajuju da Majuju ya Adam ne. Imamun Nawawi a sharhin Muslim ya tabbatar, ya ce ya ajuje inna ya ajuja wa ma'ajuja min waladi Adam, ‘'yan Adam ne. Hadisin Abu Huraira ya tabbatar da Yajuju da Majuju ‘'yan Adam ne. To ‘yan Adam ɗin na ina na suke zaune? Ina ne bangon yake? Akwai bango shidda da duniya, manyan bangwaye shidda na duniya. Shin wanne ne daga cikinsu? Akwai bangon China wanda da za a yi amfani da shi yana iya zagaye Najeriya gaba ɗaya. Bangon na China bango ne over 6,000 kilometers, sai ka zagaye Najeriya da wannan bangon. A yi ma Najeriya bango kamar an zagaye filin ƙwallo ko an zagaye wani fili haka ko an zagaye masallaci. Yadda aka zagaye masallacin nan, bangon na iya zagaye Najeriya. Akwai manyan bangwaye na duniya. Shi ina Yajuju da Majuju nan suke? Ya za a yi musansu? Duka sai da na yi ƙoƙari ne ta zaƙulwa cikin wannan littafin. A na biyu na wannan littafin, bayanin mu Yajuju da Majuju zai fi shafi 100 da wani abu, yana nan dankare ciki, da yadda za a kashe su. Shi kai ne Dajjal ɗin in ya bayyana, makirce-makircen da zai yi da yadda za a kashe shi. Ga zamanin bayyanar Dajjal ɗin, ga makircin ƙasashen na Yahudawa da suke musulunci, irin azabar da suke gana ma musulmi a Guantanamo Bay. Suna can sun kama mutane da dama, suna yi musu azaba nau'i daban-daban, sun dawo ƙasashenmu suna human right, human right, da irin shurur wanda suke ma addinin musulunci. Alamomi dai ga sunan na kiyama daban-daban, wasu daga cikinsu za mu taɓa su cikin Isra'i. In ma ba mu kai gare su wani sati ba, to sati mai zuwa na sama gare shi lalle ne za mu tsumbula cikinsu. Za ka ji da yawa daga cikinsu. Don haka mu ji tsoron zamanin da muke rayuwa cikin shi, mu yi kafa kafa da wannan rayuwar ta duniya, mu kuma riƙa tuna lahiranmu. Lalle ne watan wata rana mutuwan nan za ta zo ta tafi da mu. Wanda yanzu aka gama turbuɗa ta makabarta, yau wayuwar gari bai san yau ne zai mutu ba, yana cikin sharholiya. Amma yanzu 'yan uwan shi na can sun juyo sun dawo daga makabarta. Wani na nan raye yanzu amma ba a isha'i da shi duniya. Wani za a yi sallar isha'i da shi, ba a subahim da shi. Ga yawan mace-mace wanda Annabi ya ce mace-mace ne na fuju'a za a riƙa samu. Statistics na mace-macen duniya yana cikin nan. Mutum nawa ke mutuwa kullum a duniya yana cikin littafin nan. Hanyoyin mutuwa daban-daban da suka zo na zamani duka suna ciki. Sa'annan ga one eye symbol nan na Dujjal ko? Wanda da dama ba su san shi ba. Ga ƙungiyar Freemasonic da asirin Freemasonic duka na tattara, yana cikin wannan littafin. Don haka littafi ne Wanda ya ɗauko asalin halitta ya kawo wajen waɗannan ko kuma wani mai taka tsantsan da zamaninmu, wanda saboda mahimmanci, bayan consultation, ra'ayi na mutane daban-daban, muna da mutane cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya ma. Muna da su a nan cikin Afirka, muna da su a America, muna da su a Europe, muna da su a gurare daban-daban da Asia. So musamman namu na nan da wasu daga cikin na waje ɗin, after consultation mun ga cewa za mu gabatar da littafin, za mu ƙaddamar da shi ma. Na yi littattafai da dama waɗanda mun rarraba su ne kurum ko? Kamar akwai littattafan aiki hajji da ni har kala biyu, akwai littafin jana'iza, akwai littafin dibin wata har ma kala biyu ko? Akwai littattafai daban-daban da na yi waɗanda suna na, akwai waɗanda na rubuta ma suna aje ba a buga ba. Ran da aka samu zarafin buga kuma za a buga. So wannan littafin ko kuɗin buga shi ma ya ci, yanzu haka yana can ga hannun masu bugun. Abinda ake batun a buga shi wajen naira miliyan 4.5. Daga miliyan 2.5 sun dawo miliyan 4.5 saboda inflation, tashin farashin kayayyaki a Najeriya. Kai tsaye mun tsaya jira kuma su sake tashi. Banda abin da ya ci na kuɗi gabanin ya kammalu. So muka ga cewa ya kamata a gabatar da shi, saboda muna son bayan gabatar da shi mu aza a harsashen ginin wannan makarantar tamu, wadda muke ta kira kullum ga jikokinsu As-Siddiqul Akbar da cewa su sa hannu a ciki. In ma Allah zai ba mu wani jika As-Siddiqul Akbar wanda zai ɗauka nauyin wannan, wa billahi alhamdu. Na yi shekaru 20 da alli ga hannuna ina karantarwa. Ina karantar da karatun na bokon da na addini. Na karantar da ɗalibi sama ga 5,000. Na tsayi tun la'asar ina karantarwa, ban bari ba har sai da subahim ta yi. Na yi watannin da haka nake yi, sai da mutane suka daina gani na gaba ɗaya. To yanzu ana buƙatar makaranta. Ga rashin lafiyoyi sun yi mini yawa. Ya kamata a ce ko da mutuwa za ta zo mini, na bar wata makaranta wadda ake karantarwa. Wadda na yi alkawalin zan rubuta littafi wanda ya shafi science na da musulunci kurum. Bayan an karantar da 'ya'yanku Ƙur'ani sun haddace, sa'annan za su haddace dukkanin wata kimiyya wadda za a yi musu ta boko da kuma asalinta ga musulunci. So da cikin gidanka kana da ɗan ɗa mai Ƙur'ani ga kai, sa'annan idan ma aka taɓo shi yanzu sai ya ja aya, sai ya faɗa maka ai Newton ya ce kaza, ai Einstein ya ce kaza, ai wane ya ce kaza, Mendel ya ce kaza. An gane? Ga su nan manya-manyan scientists da sauransu. Duk abin da zai karanta na bokon ma ya zamanta kuma ya san shi addinance, wanda zai shiga cikin syllabus na wannan makarantar. So that nan gaba a biranenmu za mu samu samari waɗanda idan ka taɓo su larabci su taɓa ka larabci, in ka taɓa su ta boko kuma su gwada maka koma na albarka. Allah shaida ne gare ni, kuma nan garin Sokoto yana da shaida ba su da iyaka. Shekara ta 20 rayuwa wadda take na sadaukar da jin daɗi cikinta, wanda duk ya ga yadda nake wahala ya san babu jin daɗi cikinta. Mu fara karatu wani lokaci ƙarfe 8 na safe, ba mu gamawa sai ai magariba. Sannan a can min gidana kuma a lulluɓe ne. Mu ci gaba. Haka muke ta yi. Ɗaliban na nan kuma wasu na America, wasu na Ingila. Na Ingila suna can, su ne best student a Ingila. Ina da su kuma ina iya ba da lambar waya su a kira su kuma a binciki komai nasu. In dai ɗalibi ga hannuna ya karatu, ya tsaya ya karatu ga hannuna, ku je duk inda za ku kai shi duniya ku sa shi under test, ba ni haufi. To ina so wannan makarantar ta kafu.
Muna da mutane da yawa. Ga Facebook account ɗinmu kawai muna da mutum 102,000. WhatsApp account ɗinmu muna da sama ma ga mutum 200,000. Domin account ɗin daban-daban muke da su. Akwai waɗanda suke hannun wane, akwai waɗanda suke hannun wane, akwai waɗanda suke hannun wane. Muna da jama'a daban-daban. Don haka fatan muke zamanta mu samar da al'umma ta gari, ko da mutuwa za ta zo ta ɗauke ni, ta ɗauke ni dai bayan kafuwar wannan alkhairi.
Allah baka iko. Amin.
Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Insha Allahu ta'ala wani sati za mu ci gaba da karatunmu na Suratul Isra'i. Don haka sai mu haɗu daidai wannan lokacin. Ba mamaki za mu ga yiwuwar ƙara kwana ɗaya domin karatun ya zamanto ya yi yawa. Zuwa Ramadana kuma za mu ga abin da zai iya kasancewa saboda kusantuwar Ramadana ko? Wanda ya kamata a ce wai yanzu ma an fara shirye-shiryen Ramadana. Ga mu da masallaci, muna son gina cikin plan ɗinmu ma mu rusa masallacin, mu saye fili babba, mu sake gina masallacin tare da makaranta in ta samu, in ma bata samu ba dai mu ƙara gyara shi. Yau shekara 6 da gina shi ba a sake ko fenti ba a sake mishi ba. An fahimci wannan? Ya zama mu sake upgrading na abubuwan masallacin da makamantansu. Amma kuma wannan dole sai in akwai jikokinsu a Siddiqul Akbar, wanda aka ci manzon Allah ke ce ya Ababakar ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya Allah ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Ya Allah ka sa mu cikin masu kishi, masu taimakon addinin musulunci. Ya Allah ka ɗaukaka kalma ta addinin musulunci. Ya Allah ka ɗora addinin musulunci akan dukkanin addinai. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka san bukatocinmu, Allah ka biya mu da su. Allah ka biya mu da su. Wannan bawan Allah da ya aure, ya Allah ka sa albarka cikin auren shi. Allah ka sa albarka cikin auren shi. Waɗanda ba su yi ba Allah ka ba su abin yi. Ya Allah ka ba su abin yi. Sauran waɗanda suke da mata Allah ka sa albarka cikin iyalansu. Allah ka sa albarka cikin iyalansu. Allah ka azurta mu arziki mai amfani, arziki da muke iya taimaka mu addininka. Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka biya muna bukatocinmu. Mara lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah ka ba mu ikon yin aiki da lafiyarmu wajen bautarka. Allah ka ba mu ikon aiki da lafiyarmu wajen bautarka. ‘Yan uwanmu musulmi da suke ƙarƙashin tashin hankali ko ina a duniya, musamman waɗanda suke gabascin Sokoto da kuma Zamfara da Katsina da sauran jihohinmu waɗanda aka sa gaba dare da rana cikin ƙauyukansu ana kisansu, ana ƙona musu gidaje, ana ɗaukansu, ana shiga da su dazuzzuka, ana cinikinsu kamar dabbobi. Ya Allah ka yi musu mafita. Ya Allah ka yi muna mafita. Ya Allah ka yi muna mafita. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ka yi muna magani. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Allah ka yi muna magani. Allah ka gwada muna bayan wa'annan mutanen da masu taimakonsu wajen tadda hankali al'ummanmu. Allah ya gwada muna mun koma muna yawon ƙauyukanmu wajen wa'azi kamar yadda muka saba. Allah ka gwada muna wannan. Allah ka gwada muna wannan. Iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka haskaka kaburburansu. Ya Allah ka sa kaburburansu su kasance lambu daga cikin lambunan aljanna. Mu kuma da muke raye in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka tayar da mu gobe kiyama ƙarƙashin inuwa al'arshi, ranar da babu wata inuwa face inuwa ka ya Allah. Ya Allah ka sa mu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Allah ka ba mu maƙwabtaka da shi a gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.